Kam suna hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadith sani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hadisi ne na biyu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, La yadkhulul jannata aqun wala mudmin khamrin. Rawahu Nisa'i wa Ahmad. Ba zai shiga aljanna ba mai saba ma iyayensa, haka ma kuma mashayin giya. Nisa'i da Ahmad ne suka rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, wannan nasiha ce gare mu gabaki ɗayanmu. Wato wannan hadisin yana magana ne akan masu saba ma iyayensu. To jama'a, dan Allah mu bi iyayenmu, kada mu kasance masu saba musu a dukkanin umarnin da suka bamu, in dai bai saba wa umarni na Allah da manzon shi ba. Nan kuma manzon Allah ya ce wala mudminu khamrin, haka ma mashayin giya, ma'ana duk wani mai shan giya idan har ya mutu bai tufa ya daina wannan shan giyan ba, to lalle fa ba zai shiga gidan aljanna ba. To ya Allah ka kare mu da ga laifin shan giya, kuma ya Allah kare mana mutuncinmu, saboda mun san shan giya ko da a ɗabi'ar mu ta duniya ma mun san ba abu ne mai kyau, abu ne wanda zai kai mu zuwa ga halaka. Nisa'i da Ahmad ne suka rawaito wannan hadisin.